تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. طبتم وطاب سعيكم ومنشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci, masallacin da aka yi mata take da sunan Shahidu Sunna Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Ubangiji Allah muke roƙo ya kai rahama ga kabarin Sheikh Jafar Mahmud Adam da shi da ƴan uwansa malama na sunna da suka rigaye mu gidan gaskiya, sauran malama da suka Allah ya kiyaye su daga dukkan wani tudu mai tudu, daga dukkan wani makircin mai dukkan wani sharri mai sharri. Ubangiji Allah ya sa mu wani lafiya. Yau muna 6 ga watan Ar-Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 47 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Ba don komai ba sai dan ci gaba da jerin gwanon lakcocin da aka saba. Wannan shi ne zama na biyar lakcocin da ake musu take da wato Alƙur'ani zalla ko kuma wato ƙauracewa Alƙur'ani ko kuma bijirewa Alƙur'ani, wanda takenmu na yau za mu tattara hankula mu dangane da yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karɓi Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda kuma suka yaɗa shi, suka ainihin wato isar da shi ga ‘yan bayansu. Kuma wannan unwani ko wannan maudu'i da aka bayar ba komai za mu ce ba, sai dai mu ce kamar yadda yake a cikin al'adar na Larabci, wa ma ashannun tabaqa, ma'ana wani shannu mutumi ne wanda yake mai fasaha da iya magana da azancin zance mai hikima, yake neman abokiyar zama wacce ba kowa ba sai wacce take irin wannan. To sai Allah ya haɗa shi da tabaqa, shi kuma shannu, sai ake cewa wa ma shannun tabaqa. Abin da nake nufi, sai aka dace da wanda zai gabatar mana ko waɗanda za su gabatar mana da wannan lecture, waɗanda suke ahalin abin, sun cancanci abin, wanda filinsu ne. Allah muke roƙo ya daidaitar da harsunansu domin su yi sukuwa a kan daidai. Malami na farko da zai gabatar mana da wannan lecture ba bakon malami ba ne, ba koyi ba ne. Larabawa suna cewa al-ma'ruf la yu'arraf. الشيخ المفسر القارئ المقرئ القدير محمد ناصر يحيى. Malam khirriji ne na Jami'ar Islamiyya. Ka san wace kulliya ce? Kulliyatul Qur'an. Kuma yau aka ce akan Qur'ani za a yi magana. Kaga dukkan wanda bai karkata kunnuwansa ba, lalle za a yi babu shi a wannan hadarar. Malam babban limamin Juma'a ne da kuma shi ne mai yin hutuba a wannan masallaci na Sasi wanda ba shi da nisa daga nan. Sannan malam yana yin tafsiri a wannan babban masallaci da yake jihar Jigawa a garin Kuta kenan. Da yawan muna gani inda babban malamin Muhammad ainihin wato Abubakar Birnin Kudu yake gabatar da karatu a ciki. Malam ya kasance da daɗewa muhawir ne, lecturer ne a ainihin wato wannan kulliya ta Kulliyat Aminu Kano da Shari'ati wal Qanun, ma'ana legal kenan, a ɓangaren Qur'ani. Ni na san malam tun da daɗewa, tun kafin na gama karatu.
Muna daga cikin ƙananan ɗaliban malam a ɓangaren Alƙur'ani mai girma. Kuma lokacin da nake ƙoƙarin tattaunawa da malam, sai malam yake cewa wai ai ga guru ne, na ce kai na bisa gwiwa, wane ni na gaba ka. Allah madaukakin sarki ya datar da harshen malam cikin faɗin daidai. Malam Allah ya albarkace shi da iyali, mata guda ɗaya da ɗaya kusan sama da 10. Malam, Allah ya wa rayuwa albarka. Kuma malam ya ce kada ce komai, amma ni kuma ɗan gashi na ce. To Allah ya mana. Allah ya samu wani lafiya. Malam yana da ɗalibai da yawa. Daga cikin ɗaliban ni ma ɗaya ne daga cikin waɗannan ɗalibai na. Bayan shi akwai irin su matasan malamai a yau, irin su Bazan Ishaq, Malam Masani, irin su Gwani a Dr. Ibrahim Ilyas, ɗalibin malam ne, kamar yadda ni faɗa, ni ma ƙaramin ɗalibin malam ne. Malam Allah kaɗai ya san alherin da ya tanadar ya isar da ɓangaren Alƙur'ani da kuma ɓangaren ƙira'o'in Alƙur'ani. Don haka zan marci malam da wasu baituka da aka sha koyar da mu. Bi iznillahi za mu fara wannan karatu. Wa ba'du fa haqqullahi fi kitabuhu fajahid bihi illa ila mutahabila wa akhrij bihi in laysa lahu jiddatan جديدا مواليه على الجد مقبلا وآله في المرضي قر مثاله فمثل عليه مريحا ومكلا هو المرتضى عما إذا كان قوته وإمامه ظل الرزانة فقال هو إن كان الآلية حواليا له بتحريه إلى أن تنقل. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى أداء واجبا متفضلا. Malam kafin wanda gobe Allah ya dace da malam. To ban sanya za mu ba, za a wahalar da malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka. Wannan babban masallaci wanda yake mai daɗaɗɗen tarihi, wato mafi yawa idan na shigo masallacin nan zai hana in shigo in buta wani baiti na Mutanabbi bai faɗo ban a rai ba, inda yake cewa bi za ka batil ayyam ma bayna ahliha masaibu qaumin inda qaumin fawaid. Wanda ya san tarihin masallacin ya san me yake cewa. Masallacin wanda Allah ya mana ni'imarsa ba tare da zato ko tsammani ba. Allah muna gode maka, kuma Allah ya bada iko a ci gaba da lafiya shi kamar yadda ake yi. Allah ya haɗa mu wannan masallaci mai tarin albarka a wannan rana ta Lahadi, wanda yau 6 ga watan Arrabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 28 ga watan tara miladiya 2025. Wallahi lokacin da gwani alarama yake takadimin nan, sai na ji ina ma shi zai sabe da zancen nan. Wallahi da wani abin ya fi mun farin ciki. Sai dai ba ni da zaɓi tun da ni aka kallafa mawa, ina roƙon Allah ya mana gamdakatar ga abin da zan furta. Uzurin farko da zan ba ku, kun sani cewa ni ba ƙwararre ba ne a wajen lacca, shi yasa ba kwa gani na a wajen laccoci. Wannan matashiyar Allah shi ne shaida, duk yadda zan yi ƙoƙari in kauce, malaminmu, babanmu, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce bai san wannan zancen ba, umarni ne. To tun da an ce umarni, ɗalibi mai ladabi ba zai samu umarni ba da sa. Shi ya sanya na karɓa, da fatan Allah ya mana gamdakatar. ‘Yan uwa, kun sani daga cikin hikimomin waɗannan jerin gwanon laccoci shi ne faɗakar da mu da wayan mana da kai akan hatsarin wannan bakar aƙida ta Alƙur'ani zalla, da kuma bayani akan shubuhohi wanda suke ɗura wa jahilai suna ɗaukan wannan shubuhohi a matsayin ilimi, kuma suke biyayya gare su ido rufe. To fatan mu Allah subhanahu wataala ya sanya kwalliya ta biya kuɗin sa. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, wannan maudu'i shine mai unwani kamar haka: yadda sahabbai suka karɓi Alƙur'ani daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma yadda su tabi'ai suka karɓa a hannun sahabbai. Da zan ga dama, wannan laccar da sai in kare ta a cikin minti 5 zuwa 10, domin Allah ne guda ɗaya in na karanta shi duk ya wadace mu. To amma kasancewar su masu social media ba su labarci wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar. Kafin mu shiga cikin wannan lacca, idan aka ce magana akan Alƙur'ani, ya kamata mu san menene Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da tarihi, wanda idan ka kalli wannan tarihi za ka ga cewa babu littafi da ya dace da wannan tarihi sai shi Alƙur'ani. Akwai da shi wannan tarihi, amma saboda yanayin lokaci ba zan ce sai na yi tafsiri a kansu ba. Menene Alƙur'ani? Malamanmu na ulumul Qur'an suka yi ma Alƙur'ani ta'arifi, suka ce huwa kalamullah. Idan muka ce Alƙur'ani shine zancen Allah, kaga idan muka ce zancen Allah ya fitar da duk wani zance wanda ba zancen Allah ba. Kuma wa fadlu kalamillahi ala sa'ir kalam ka fadlillahi ala khalqi. Idan ana so a yi bayanin fiko da daraja tsakanin zancen Allah da duk wani zance wanda ba na Allah ba, to shine kaman fikon da yake tsakanin Allah da sauran halitta. Akwai ƙarana? Ba mu ƙarana tsakanin Allah mahalicci da kuma abubuwan da ya halitta. Sannan sai aka ce al-munazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi lafzihi wa ma'ana. Al-Qur'ani Shi zancen Allah da aka saukar da lafazinsa da ma'anarsa. A nan da aka ce wanda aka saukar ga manzo alaihi salatu wassalam, da aka fitar da duk wani zancen Allah da aka saukar a wani sauran annabawa. A zancen Allah ce Injila, zancen Allah ce Zabur, zancen Allah ne, amma aka saukar da su ga manzo alaihi salatu wassalam ba, shi yasa ba su zama Alƙur'ani. To sannan kuma ce lafzihi wa ma'ana, da lafazinsa da ma'anarsa daga Allah subhanahu wa ta'ala suke. Ko da yawa daga cikin malaman hadisi sun yi abubuwa cewa an iya riwayar hadisi bi ma'ana. Misali, jalasan nabiyyu alaihi salatu wassalam, kace ka'ada, amma Qur'ani bai karɓi wannan ba. Alqur'ani sai ya zama lafazin yadda yake daga Allah, to haka nan za ka karanta. Kisa ba za ka karanta da larabcin bakinka ka ce auka ba ƙara ta'ala ba. Alqur'ani ya wuce wannan. To da aka ce al-manqulu bi tawatur, wanda aka cirato shi zuwa gare mu da tawaturi dan a fitar da alqira'ati shadda. Akwai qira'o'i wanda ba su cika rukunnan qira'a mutawatira ba, kamar yadda wanda suka karanta wannan fannin su sani. Akwai alqira'atu shadda, akwai alqira'atu tafsiriyya, duk wanda ba ambatar su a matsayin alqur'ani. To sannan sai aka ce almuta'abbadu bi tilawatihi, shi alqur'ani ana bautata ma Allah da karatunsa. Duk littattafan da Allah ya saukar, babu wanda aka ba da labarin cewa karanta shi ibada ne. Amma shi karatun alqur'ani ibada ce kuma aikin lada ne. Shi sanya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar da mu cewa idan ka karanta alqur'ani da harafi kana da ashar hasanat, kana da ainihin lada guda 10. Shi yasa babban sahabi Khabbab ibn al-Aratt radiyallahu ta'ala anhu yake wa taqarrab ila Allah bima shi'ta wa lan tataqarrab ilayhi amma za ka iya samun kusaci zuwa ga Allah da wani abu da Allah ya fi so ba, kamar ka nemi kusaci zuwa gare shi da littafinsa subhanahu wa ta'ala. To sai aka ce al-maktubu fil masahifi min awwali suratil Fatiha ila akhir suratil Nas. Alqur'ani shine abun rubutawa a cikin takaddu tun daga farkon Fatiha har ya zuwa ƙarshen suratul Nas. Wannan a jimlace a dunkule shine ainihin Alqur'ani. ‘Yan uwa musulmi, tattaunawanmu na kasa ta gaba gaba. Gabar farko za mu ga cewa wazifar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tura manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam. Wasu ayoyin sun zo da ba da labari, ma'ana labari, wasu kuma suka zo da umarni dangane da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim Yi gwaggwaɓar kyauta ga muminai, wanda muminai da ke a nan farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da harshen Larabci suka ce kyaututtuka. Suna ta kyauta, ita kyauta ce, almannu ita ma kyauta ce, da sauran sauran kalmomi da suke nuni zuwa ga kyauta. Amma kalmar almannu ita ce kyautar da baki ba za ta iya godiya ba. Kyauta ce kyauta, sai dai ka mutum yana cewa na tuba, ba na ba dai yana cewa na gode na gode ba. To irin wannan kyautar ce Allah ya yi wa sahabbai, mu ma mai tarin daraja. To idan muka duba siyakin wannan ayar, sai ya ce yatlu alaihim ayati, yana karanta masu ayoyi. Littafi shi ne me kuma sannan yana yana karanta wa sahabbai Alƙur'ani, ana Alƙur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai kuma sai kaga a nan Manzo alaihi salam yana sanar da sahabbai alkitaba shine alqur'ani. Na farko akwai at-ta'limul lafzi, sannan akwai at-ta'limul ma'nawi, sannan akwai at-ta'limul hukmi. Ya koyar da sahabbai yadda ake, sannan kuma sannan kuma ya koya musu yadda ake ya koyar da sahabbai. Malaman sunna da za ka bi, za ka ga sun nuna al-hikima a nan shi ne as-sunnun nabawiyya, sunnonin manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan makamanciyar wannan aya Allah ya ambace ta a cikin suratul Juma'a, rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lamin al-mubin. Allah subhanahu wa ta'ala shi wanda ya yi manzo alaihi salam a cikin mutane Ya tsarkake ɗabi'unsu, ma'ana ya musu tarbiyya ta addinin musulunci. Kun ga wannan ayoyi guda biyu da na karanta sun zo da bayanin wazifar manzo alaihi salam, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin. To sannan a wasu sai wazifa a cikin kahf ya ce wa uhiya ilayka Akwai at-tilawatul lafziyya, akwai kuma at-tilawatul amaliyya. Domin a larabci akwai tala ya tulu, ko dai ya zama ƙara'a ya ƙara'u. Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurur shakur. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda suke karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala sannan suka tsayar da sallah, sannan suka ciyar da abin suna fatan wani kasuwanci babu tasgaro ciki, liyuwaffiyahum ujurahum, domin Allah zai cike masu ladan. Allah mai yawan gafara ne, mai gode ma aikin bayi. To kun ga a cikin Alƙur'ani kuma da Allah yake bayanin rana sai wal qamar idza talaha. Kun ga shi ma nan tala yatlu, tabi'a yatba'u. Kenan nan da aka ce watlu ma uhiya ilayka, kenan ma'ana ikra ko kuma ittabi, ka karanta abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka, kuma ka bi abin da ake maka wahayi daga Ubangijinka, ka bi shi sau da kafa. Sannan a wata ayar, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kaga nan ma sai aka ce utlu ma uhiya ilayka, ka karanta kuma ka bi sau da kafa abin da ake yi maka wahayi daga Ubangijinka. Babu wato an sannan kuma ka tsayar da sallah, domin sallah tana hana alfasha da munkari. A nan za mu ga cewa an yi umarni ga mufradi, kuma sai aka kawo wani aiki da manzon Allah shi kadai aka yi wa, ma'ana shi aka yi ma wahayi. Wannan ya nuna umarni ne ga manzon Allah sallam shi kadai, ma'ana banda sauran mutane. Malamai suka ce a'a, umarni da ake manzo alaihi salam kala uku ne. Akwai wanda kai tsaye ya shafi manzo alaihi salatu wassalam, wannan khususiyar su ce. Akwai abin da za a yi umarni ga manzo alaihi salam, amma kuma al'ummar sa ake nufi. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kaga aka ce ya ayyuhan nabiyyu, sai aka ce idza tallaqtum, ba ce idza tallaqta ba. To sannan akwai abin da ya hatamil an yakuna khassan lahu wa an yakuna lil umma. To a nan sai malamai suka ce bai keɓanci manzo alaihi salatu wassalam dangane da wannan aikin shi kadai ba. To kun ga a nan Na kawo mana ɓangarori biyu. To wannan umarnin manzon Allah shi ma sai ya shelanta shi da kansa, yake faɗa masa bai ga wazifar da Allah ya dora masa. Yace inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atlu alquran. Yace kadai abin da aka yi min umarni na bautata mu ubangijin wannan daki shine Ka'aba, kuma Allah shine ya haramta maka. Sai ce wa lahu kullu shay, mallakar komai ta Allah ce, kuma an umarce ni na kasance daga cikin musulmi sannan na karanta alqur'ani. Kun ga labari akan wannan umarnin ya zo na abin da aka dora manzon Allah, sannan umarni ya zo, sannan manzon Allah shi kuma ya furta da kansa. To gaba ta gaba, sahabbai sun tabbatar da cewa manzo alaihi guda uku wanda ba sa kara masa yadda wanda hadisi wanda Muslim ya rawaito yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam surata min alquran. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam sannan Ibn Abbas sai ya ma yu'allimuna surata min alquran. Yace manzo alaihi salam ya kasance yana koya mana wannan addu'a irin yadda yake koya mana sura daga cikin alqur'ani, doguwar ko kuma gajeruwar addu'a da kuka sani na neman tsari daga abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabi jahannam zuwa ƙarshe. Sannan akwai hadisin Jabir. Hikimar kawo wannan hadisai bayan Allah dan mu ji cewa manzo alaihi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa li Ubay bin Ka'ab, ga babban sahabi shugaban mahaddata Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara masa ita. Yace inna Allah amarani an aqra'a alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab. Babban magana. Yace Allah ya umarce ni na zo da karanta wannan sura ta lam yakun alladhina kafaru min ahli kitab zuwa shi. Sai na Ubay ya ce wa sama'ilaka ya kuma Allah ya ambace ni ya ma'aikin Allah ce ni Ubayyu.
Shi wannan hadisin hikiman a nan, domin shi Ubay bin Ka'ab ya ji yadda lafazin Alƙur'ani yake fitowa daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin hanyoyin koyar
Wanda manzo alaihi salatu wassalam yake nuna matsayin Ubay bin Ka'ab dangane da Alƙur'ani. Sahabbai na manzo alaihi salam Allah ya musu wasu khasa'is, wasu sun fifici waɗansu a wasu ɓangarori na rayuwa da addini. Hadisi ne wanda ainihin ya inganta, manzo alaihi salam yake cewa arhamu ummati bi ummati Abubakar, mafi tausayin al'umma ta da al'umma ta shine Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umar, wanda ya fi su tsanani a cikin addinin Allah shine Umar. Wa asdaquhum haya'an Uthman ibn Affan, wanda ya fi su gaskiya ta fuskar kunya shine Uthman ibn Affan. Wa aqdahum Ali bin Abi Talib, wanda ya fi gwanancewa ta fuskar shari'a da hukunci to shi Ali bin Abi Talib. Sai ce wa aqra'uhum li kitabillah Ubay bin Ka'ab, wanda ya fi su gwanancewa a wajen karatun Alƙur'ani shine Ubay bin Ka'ab. Allah subhanahu wataala ya kara masa yadda. A wani hadisin ma na Bukhari, manzo alaihi salam sai ke cewa khudhul qur'ana an arba'ati, ku koyi alqur'ani daga sahabbai huɗu. Sai ce an Abdullahi bin Mas'ud, ku koya daga Abdullahi bin Mas'ud, wa Salim maula Abi Hudhaifa, da kuma Salim wato bararren bawan Abu Hudhaifa. Sai ce wa Mu'adh bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab. Kun ga a nan manzo Allah sai keɓance waɗannan kuɗin da ambato saboda kwarewarsu da gwanancewarsu a wajen karatun Alƙur'ani. Abin da ya sa na kawo wannan hadisi dan mu fahimci cewa Alƙur'ani idan za a koye shi to ana so a koya a wajen wanda ya iya, domin faqidu shay'i la yu'ti, duk wanda ba shi da abu ba zai iya bayar da shi irin yadda ainihin ake buƙata ba. To kun ga mataki na farko kenan na koyar da Alƙur'ani, malami ya karanta ma da ji. Sai mataki na biyu, Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa ita, yace qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace da ni iqra alai, karanta mun Alqur'ani da ji. Sai yace aqra'u alayka wa alayka unzil, ya ma'aikin Allah, za a karanta ma Alqur'ani alhali kai aka sauko da shi. Sai ce inni uridu an asma'ahu min ghayri, ni ina so in ji Alqur'ani daga wajen wani na. Sai ce fa qara'atu alayhi awwal suratin nisa, sai na karanto mashi tun daga farkon suratul nisa hatta balagtu ila qawlihi subhanahu wa ta'ala fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Ya lamari zai kasance gobe alkiyama yayin da na zo da mai shaida ga kowace al'umma, sannan na zo da kai ka zama mai shaida ga wannan al'umma. Sai ya ce hasbu hasbu, faltafattu ilai fa idza aynahu tadrifan. Sai ce ya isa, ya isa. Ina waiwayawa sai daga idanuwansa alaihi salatu wassalam suna zubar da hawaye, sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suka ce hikimar a nan manzo alaihi salam na farko dan ya nuna mana tafirantuwar Alƙur'ani ga duk wani ɗa da mace ta haifa. In dai wanda aka saukar wa Alƙur'ani alaihi salam zai nemi wani sai karanta dan ya ji, kuma ya nuna yana so ji Alƙur'ani daga wajen wani, to kai baka isa ka ce ba za ka wa'azantu daga wani ba. Yana daga cikin rashin sanin rayuwa malami ya ɗauka cewa shi ya haɗu,
Bai buƙatar ya ji wani abu daga wajen wani wannan ɗan uwan da ba a ci. Ko ɗan da kai ba, Allah zai iya sanar da shi wani abu da bai sanar da kai ba, ya ba shi wata hikimar da zai faɗa don ka ƙaru, tun daga manzo alaihi salam ya sa wanda bai san ya karanta masa Alƙur'ani. Sannan gaba ta biyu a cikin wannan hikimar, malamai suka ce domin ya zamo manzo alaihi salatu wassalam ya ji wato ainihin lafazin Alƙur'ani daga Ibn Mas'ud, idan akwai waɗansu kurakurai da wasu gyare-gyare ya zama ainihin ya yi masa. Wannan a ɓangaren ulumul Qur'an ko ilmul qira'at shi ake cewa al'ardu ala shaykh, bijirar da Alƙur'ani ga malami, ka karanta malamin ka yana jin ka, domin ya zama ya gyara maka kurakurai. Ga abin Imam Suyuti yake faɗa rahimahullahu ta'ala a cikin littafin al-Itqan fi ulumul Qur'an, yake cewa wala shakka, ya ce babu ta ba ko kokanto, annal ummata, su al'umma, kama hum muta'abbaduna bi fahmi ma'anil Qur'an wa iqamati hududi, kamar yadda aka dora wa mutane nauyin su karanta Alqur'ani, su wato ainihin yi aiki da dokokin Alqur'ani, sai ce hum muta'abbaduna bi tashihi alfazi, to an dora masa nauyin ibada da karanta lafuzzan Alqur'ani wa iqamati hurufihi, da kuma inganta haruffan Alqur'ani ala sifatil mutalaqa, kamar yadda aka cira to Alqur'ani an a'immatil qurra, daga shugabanni masana ainihin Alqur'ani. Abinda nake nufi da wannan gabar bayan Allah shi ne Abdullahi dan Mas'ud ya karanta Alqur'ani gaba ga manzo alaihi salam, manzon Allah ya ji masa Alqur'ani. To wannan ɗaya ce daga hanyoyi wanda ake koyan Alqur'ani. Malamai sun zana hanyoyin koyan Alqur'ani kusan gida uku. Ko dai mataki na farko, malami ya karanta maka kana ji daga farkon abin da za ka koya zuwa ƙarshe, in ya gama kai kuma ka karanto tiryan tiryan yana ji har ka dire, idan akwai kurakurai ya gyara maka. Matakin farko ke. Mataki na biyu shine ka karanta gaban malami yana jin ka, idan ya ji karatun nan yayi zai ce ajaztuka an tuqri'a ghayraka bima ajaztuka bi, na ba ka dama ka koyar da wani wannan karatun wanda ni ma na baka ijaza a kai. Mataki na uku shine sifar karanta Qur'ani ta farko da muka faɗa, malami ya karanta, ɗalibi ainihin yana ji. To wannan muna magana akan lafazin Alƙur'ani. To ya sahabbai suka cira to wannan Alƙur'ani daga manzo alaihi salatu wasalam, gundarin ne kadai ko Alƙur'ani ne lafazinsa da ma'anarsa da kuma aiki da shi? Ga abinda babban tabi'i yake faɗa, Abdullahi bin Abi Abu Abdurrahman As-Sulami rahmatullahi ta'ala alaihi. Ku ji abin da ke ta wannan asar nasu Imam Ahmad ya fitar da shi da kuma Ibn Abi Shayba rahmatullahi ta'ala alaihi. Sai ya ce haddathana alladhina kanu yuqri'una al-Qur'an. Ku kasa kunne ku ji wannan ibara. Haddathana alladhina kanu yuqri'una al-Qur'ana wa Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud annahum kanu idza ta'allamu min an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam 10 ayatin lam yujawizuha hatta yata'allamu ma fiha min al-ilmi wal amal.
Wannan babban tabi'i da yake ba mu wannan labari, shi yasa na ce wannan asar da zan karanta shi shi kadai mai bayani a kansa ya wadace. Ya ce wanda suka koyar da mu Alƙur'ani, sai ya ambaci ɗaya daga cikin alkhulafa rashidun sahibul Qur'an, shi ne Usman bin Affan. Ya ce kamar Usman bin Affan da kuma Abdullahi dan Mas'ud sun kasance idan sun koyi aya 10 wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa tsallake wannan aya 10 hatta ya ta'allamu ma fiha, sai sun koyi abin da yake cikin wannan aya 10 min al-ilmi wal amal, wato na ilimi da kuma aiki. Bayan Allah mai wannan gaba ta nuna mana manzo sallallahu alaihi wasallama ba mujarradin tilawa sahabbai suka karɓa a wajensa, sun karɓi lafazin Alƙur'ani da kuma ma'anan Alƙur'ani da yadda ake ɗabbaka dokokin Alƙur'ani. Sai ke cewa ƙalu suka ce fata'allamna ilma wal amala jami'a, sai muka koyi ilimi da kuma aiki gabaki ɗaya. Akwai ƙari a cikin riwayar Firyabi, shi Abu Abdurrahman Sulami yake cewa wa annahu, yadda lamarin da sha'anin yake, sayariful qur'ana min ba'dina qaumun, ya ce za a samu wasu mutane su gaji alqur'ani, yashrabunahu shurbal ma, za su dinga shan alqur'ani irin yadda ake shan ruwa, la yujawizu hadha, amma ba zai tsallake wannan ba. Wa ashara ila anaki, sai ya buɗe bakinsa ya nuna ɗan wuyansa. Ma'ana da ya nuna mana sahabban manzo alaihi salam ba su karɓi gundarin Alƙur'ani ba, a'a, sun karɓi Alƙur'ani ne da iliminsa da kuma aiki ga baki ɗaya. Sai ce to amma kuma za ta canza zane daga baya, za a samu wanda lafazin Alƙur'anin kaɗai suke ihtimami da shi, amma ma'anar Alƙur'ani ko ilimin Alƙur'ani ko kuma aiki da Alƙur'ani ba za ka samu wannan wajen su ba. Nasarar da salamatu lafiya. To su sahabbai za mu samu daga cikin gatan da Allah ya musu suka samu wannan gamdakatar akwai abubuwa guda uku. Abu na farko shine wato wahdatul masdar, abu na farko kenan. Abu na biyu shine at-talaqi litanbih. Abu na uku shine al-inkhila'u min al-madi. Wannan abubuwan guda uku Allah ya masa bai wannan gata. Menene ma'anar gaban farko? Su sahabbai Allah ya masu gyaɗar dogo, su ne wanda Allah ya sauke wahayi a rayuwarsu, manzo alaihi salam ya rayu a cikinsu, ta taga ɗaya suke karɓar umarni. Manzo alaihi salam shi kaɗai ne malamin su, ba sa karɓar wani umarni na ku yi ko ku bari daga wani manzo alaihi salatu wasalam. Ko da wani sahabi ya yi umarni ko hani, ko a bisa sunnan manzo alaihi salam ya gina wannan umarni ko hani. Shi yasa suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To amma mu yanzu a yanzu ba, mu yanzu za mu ce ihtalafatil masadir ko tashattatatil masadir, matsotsa da maɓuɓɓuga da mashaya sun zamo daban-daban. Wancan ya ce allamani kalbi an rabbi, wancan ya ce allamani shaikhi, wancan kawai ya ce allamani ahali. Haka ake addini. Wani ya ce zuciyarsa ta ilimantar da shi kai tsaye daga ubangijinsa, wani ya ce malaminsa shi ya koyar da shi. Akwai ɗaya daga cikin malaman bidi'an garin nan da na jera cewa su allansu shi ne shehunsu, Duk abin da ya faɗa shi kenan alal ra'si wal ayn. Ma'ana ko da hujja ko ba hujja, tun da dai shi ya faɗa, wani abu sun karɓa hannu biyu. Kaga dole ne ya zama hankula sun rabu kuma aƙidu sun zama daban-daban. Sannan gaba ta farko ta biyu, su sahabbai sun karɓi Alƙur'ani, sun jira shi domin aiki. Mu yanzu zai koyi Alƙur'ani saboda neman shuhura, zai nemi Alƙur'ani saboda kwalliya, saboda neman ɗaukaka, saboda samun abin duniya, saboda kaza, saboda kaza. Su sahabbai sun koyi Alƙur'ani kawai domin su yi aiki da shi. Shi yasa za ka ga da aya ta sauka, to sahabi baya wata wata, zai ɗabbaka umarnin wannan ayar, ko ta dace da ra'ayinsa ko ba ta dace da ra'ayinsa ba. Sannan abu na uku, Allah ya musu ni'ima ta al-inqilamu min al-madi. Sahabbai sun tuɓu daga dukkan wani abu wanda ya kasance na rayuwarsu kafin Alƙur'ani. Me wannan gabar take nufi? Sahabban manzo alaihi salam, lokacin da manzon Allah ya koya musu Alƙur'ani, wahayi yana sauka, to sun yadda komai zai iya samun canji. Aka bar shahidin ala hada, ku duba abin da ya faru a hajjin bankwana. Manzo Allah yake tambayar sahabbai, ya ce da su: "Ayyu yawmin hadha?" Sai suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Sun san ranar Juma'a, amma zai iya yiwuwa a canza ma wannan wani suna. Yace: "Ayyu baladin hadha?" Wani gari ne wannan? Suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzo su suka sani. Ma'ana a iya canza ma garin suna. To wannan shi sun ya sahabbai suka karɓi canji kai tsaye. Sun gamsu abin da manzo alaihi salam ya zo da shi shi ne haske, kuma shi ne tsira, kuma ainihin shi ne shirya. To da wannan haka ba za ka taɓa samun wani kura ko wani sofa ne na al'adun jahiliya tattare da su ba, tunda sun yi Alƙur'ani shi ne zai iya canza rayuwarsu. To wancan gaba ta Abu Abdurrahman Sulami da yake cewa fata allamna ilma wal amal, sai muka koyi ilimi, muka koyi aiki. To zan yi kaito mana wata da kissa da ta faru kafin na ci gaba. Kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, babban malamin Sheikh Abdulwahab Abdullah, zawwadahu Allahu bis-sihhati wal afiya, ina gida sai ya kira ni, sai ce manzo Allah ya wakilta ni na je DSS office, akwai wani ɗan Kala Kato wanda yake nema ya tada fitina, jami'an tsaro sun kama shi, amma kuma ya yi ikirari cewa idan aka gamsar da shi da dalilai, abin da yake ba daidai ba ne, zai sauka daga wannan ra'ayi. Wato wannan gabar sha'awar da ta bani shi ne, wallahi hatta jami'an tsaron mu masu hankali sun san malaman Ahlus sunna su suke iya fitar da kitse daga wuta. Duk wata matsala ta addini da wahala da su kira malamin bid'a, saboda sun san sun tabbatar ta ba zai biya buƙata. Kai dai a kira shi a yi addu'a a raba kuɗi, shi ke. Wallahi wato abin ya bani sha'awa. Ina gida sai darakta SS na wannan lokaci ya turo mutanensa suka ɗauke ni a mota. Da na je sai na sami wasu daga cikin malamanmu, aminanmu, abokananmu su ma riga da zuwa. Da gaske wanda zan iya tunawa akwai Malam Kabiru Bashir Hayaƙi da na Kogo. To abin da nake so na zo gare shi, shi wannan ɗan tatsini ko ɗan Kala Kato, mun yi masa tambayoyi. To ina so na kai kuma wani abu daga cikin tambayoyin da ni zan iya tuna. Daga cikin abin da na ce masa, Allah gafarta malam, ka haddace Alƙur'ani? Ya ce ƙwarai ya haddace Alƙur'ani. Na ce to da Allah zan nemi ka karanta mun Wata aya a cikin Alƙur'ani ka fassara mu. Sai ce to ba matsala, ka faɗe ta. Sai na ce ya karanta min wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ya karanto, ya karanto, ya karanto. Sai ce to nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Sai ce to Allah ya gafarta malam, don Allah abin da nake so, Allah sai fafidyatun min siyamin. Na san ba sai na muku tafsirin aya ba, kun riga kun sani. Aya ce da ta sauka akan mutumin da ya yi ihrami da haji ko umara. Kun san idan mutum ya yi ihrami da haji ko umara ba zai aske kansa ba, ba zai gusar da gashin jikinsa ba, ba zai yanke barci ba. To in wata lalura ta sa sai mutum ya gusar da wato ainihin gashin kansa, kamar yadda ya faru ga Ka'ab ibn Ujra, sahabi ne wanda manzo alaihi salam ya ga wato ainihin kwari suna fita suna zuba daga kansa, sai yake cewa ina ganin ƙwarin nan suna cutar da kai, saboda haka sai aka ba shi dama ya je ya aske kansa. To sai Allah yake cewa duk wanda irin wannan ta faru gare shi, fa fidyatun min siyam, to sai ya fidiya ta wani azumi, aw sadaqatin, ko ya ba da wata sadaka, aw nusuk, ko kuma ya yi wata ibada ce. A sai ce to Allah gafarta mana, wannan azumin guda nawa za a yi? Amma a cikin Qur'ani za ka faɗa min adadin. Sai ya shiru. In ba manta ba sai ce azumi uku. Na ce wata aya ta ce uku? Sai ya shiru. Na ce to au sadaka ce, sadakan nan ta hatsi ce ko ta kuɗi ko kuma ta tufafi ko wace iri? Nan ma sai ya shiru. Sai na ce au nusu, nan kuma an ce za a yanka tattabara, za a yanka ko zakara ko akuya? Nan ma sai ya shiru. Na ce a'a, Allah ya mata ma da ansa za ka ba. Sai ce wallahi ba da kuri ka san karatun nan ba zurfi ba. Sai na ce to ɗaya ke. Na ce mu je aya ce. Allah yana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu bihinna anfusakum. Nace wannan aya ta ba mu labari cewa lissafin watanni a wajen Allah watanni ne 12 fi kitabillah. To zano mun watannin nan 12 cikin Alƙur'ani. Sai ya shiru. Ɗaya fara cewa akwai Almuharram, na ce a'a, ayar za ka karanto wani ta zana su, kuma tuna ce fi kitabillah. Nan ma sai ya shiru. Sai ce to Allah ya ce min ha arba'atul hurum, akwai waɗansu huɗu masu alfarma. Wanne ne huɗu masu alfarma? Nan ma sai ya shiru. Sai ce to Allah ya gafarta mana, zan ma tambaya ta ƙarshe. Na ce don Allah kana da malami a garin nan? Ya ce yana da malami. Na ce me kake koya gunsa? Ya ce tafsirin Alƙur'ani. Ce masha Allah. Na ce to da Allah in ka je tilawa yake yi maka ku tashi ko yana ma ƙarin bayani? Sai ce eh, yana yi mun fassarar ayoyin da ƙarin bayani. Na ce kuma kai yadda da maganarsa? Ya shi. Na ce ka yadda da maganarsa? Ya ce eh. Na ce kuma ka yadda ta manzon Allah ba? Kenan yanzu maganarsa ta fi ta manzon Allah muhimmanci, shi ya sanya kai da tasa. Wallahi abin sha'awa, sai ce shi ne daga ƙarshe wallahi ya yarda akan kuskure yake. Ya yarda cewa ba shi da ilimi, kuma ya yarda idan ya samu damar da zai je ya koyi ilimi zai je. Abin sha'awa, darakta na wannan lokacin sai ce to wallahi in dai ka yarda za ka koyi ilimi, to ni kuma zan ɗauki nauyin transportation ɗinka tsawon lokacin da za ka gama wannan karatu. Ɗan uwa Malam Aminu Bashir ya ce to mu kuma za mu nema maka admission a makaranta, kai karatu kyauta. Abin da nake so da ce a wannan gaba, duk da ana nuna min lokaci, Za ku samu cewa su masu wannan ɓanarriyar aƙida za ka ga suna da'awa ta cewa ko dai abin da ya sa ba su yarda da hadisai ba, hadisai sun ci karo da ayoyi. In ba manta ba, abin da faɗa masa a lokacin sai ce to Allah gafarta mana. Na ce akwai ayoyin Alƙur'ani wanda inda hadisi ne ya zo da wasu da kun ce ƙarya. Na ce Allah yana cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana ta Allah ce. Sannan kuma Allah sai ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ubangijin mahudar rana biyu da mafaɗar rana biyu. Sai kuma ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ina rantsuwa da ubangijin mahudar rana ba adadi da mafaɗar rana. Na ce to ɗaya dai ba biyu ba ce, ɗaya kuma ba jam'i ba. Yanzu a cikin wannan ayoyin wace ta soke wata? Duk Qur'ani ne dai gaba shi. To wallahi na tabbatar da a ce Alƙur'ani rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini kadai ta zo, a wani hadisi sai aka ce Allah shine rabbul mashariqi wal magharib, to zan ce wancan hadisin ya ci karo da Alƙur'ani, ba za a karɓe shi. Yanzu a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa manzo alaihi salam wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. A wata aya sai ce innaka la tahdi man ahbabta, tabbas kai kana shiryarwa ta barki madaidaici. Wata aya sai ka ce kai ba ka shirye da wanda kake so. Wallahi da a ce ayar Qur'ani ce ta ce Allah manzo Allah baya shiryar da wanda yake so, sai hadisi ya zo ya ce manzo Allah yana shiryawa hanya madaidaiciya, to na tabbatar za a ce a'a, wannan Qur'anin wato wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani, ba za a karɓa. To amma sai ya zama duk Alƙur'ani. To abin da nake so dan Allah a ƙarshe, ba na so na wuce abin da aka bani. Don Allah a samu zakakuran ɗalibai a cikin wanda za su dunga bibiyar irin shubha da waɗannan ‘yan ƙalaƙatar suke yaɗawa. Ku tara mana waɗannan shubuhohin, ni kuma na yi muku alƙawari insha Allah za mu samu lokacin da za mu ba da amsoshin wannan shubuhohin. Abin da ya sa na faɗi wannan, wato sai kaga suna inkarin hadisi kuma idan su ya rufe, ba su hango wata aya wadda ta nuna wannan hadisin abin da ya nuna ba ci karo Qur'ani ba. Akwai ɗaya daga cikin su da na ji yana raddi akan hadisin Mi'raji cewa yanzu ku duba, wai a ce hadisin manzon Allah ne, wai Allah ya ba manzon Allah sallah 50, amma wai Annabi Musa ya ce masa ya koma ya nemo sauƙi, ya koma aka rage 5, ya dawo ya sake cewa ya koma, har aka rage 45, ya zama saura 5. To ku duba Allah ta cewa yake la yus'alu amma ya fa'al, shi Allah ba a tambaye sa dangane da abin da ya aikata. Allah yana ba da umarni wa ala ra'si kuma Allah yana cewa wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmi. To wancan hadisi ya nuna cewa Allah ya ba da umarni kuma an yi masa tambaya. To sai mu ce Allah gafarta mana, ya za ka ce akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Kenan yanzu mala'iku sun ja da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya ce zai sa khalifa a bayan ƙasa, sai suke cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha. Yanzu a nan sun yi tambaya ko ba su yi tambaya ba? Sun yi tambaya. To kuma la yus'alu amma yaf'al alqur'ani ta zo. Ashe kenan tambaya kala biyu ce, akwai su'alu inkarin, akwai su'alu istifsar. Akwai tambaya ta musu da watsi da umarni, akwai tambaya ta ƙarin bayani. Tambaya ta ƙarin bayani a musulunci ya halatta a yi. Manzo alaihi salam ya yi bayanai, sabai sun nemi ƙarin bayani kuma yi masa ƙarin bayani. Ashe kenan wancan hadisi bai ci karo da wannan ayoyi da wancan ɗan ƙalaƙatan wato ainihin ya ambata ba. Wallahi abin da na rubuto bayan Allah ba shi kenan ba.
To amma babu yadda zan yi, tunda alaramma wani al-muqri'ul qari'ul murattil mudaqiqu ya dakatar da ni, zan saba umarni ba. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu abin da kuka ji, ni ma na ji ga baki ɗaya. Na faɗa muku wannan matashiya ba ta wuce ta manyan malamai ce, amma rashin uwa ake yin uwar ɗaki. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata bata ne ka ba mu ikon nisantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban malaminmu alƙari'ul muqri al-imam al-mufassir, babu abin da zan ce sai abin da kuka daɗe kuna karantar da mu. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azman wa salsala. Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan bakan daniyar lecture da aka gabatar, duda na san bata kare ba, duda kusan kamar yadda na gabatar da tsene muka datsa daga cewa wannan ƙur'anin mu ne. Idan ku kuna da ƙur'ani to ku nuna mana yadda naku ya zo. Hada ƙur'anuna, wannan shine ƙur'anin mu. Ku nuna min yaya ku ƙur'anin ku ya zo gare ku. Muna nan muna sauraro ina ƙur'anin naku ya zo. Yan uwa, taro ya yi taro kuma zama ya yi zama. Allah madaukakin sarki ya albarka, kuma Allah muke roƙo ya samu wanye lafiya. A lokacin da ake gabatar da wannan ainihin wato bakan damiyar lecture, mun samu baƙi daga cikin maluman sun halatta. Akwai shugaban ita wannan lajina, kamar yadda aka sani wannan lakcoci wanda yau ita ce ta biyar suna gudana ne ƙarƙashin lajinatu du'ati sunna, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, wanda malam ya samu halatta ga shi nan a zaune, muna maraba da malam. Sannan akwai babban shehin malami Sheikh Ali Ali Abubakar, shi ma yana muna tare da shi. Akwai Sheikh Malam Nasir Abu Hanan, muna tare da shi. Akwai ɗan uwa Dr. Suleiman Mahmud Abdallah Al-Misri, shi ma muna tare da shi. Akwai ɗan uwa Sheikh Kabir Bashir Hayaki da na Gogo. Akwai wasu waɗanda sun kasa fitowa, muna buƙatar a yi musu babbakan hayaki, Allah ya fito da su. Akwai ɗan uwa Malam Abdulrazzaq Uba Musa daga cikin sakataren waɗannan tafiya. Akwai kuma Malam Musa Muhammad Ɗan Kwano, akwai Malam Murtaza Kabir Annaisi, akwai Alhaji Kabir Adakawa, duk muna tare da su. Akwai Dr. Muhammad Alhassan Ɗan Malam. Akwai yan uwa da yawa waɗanda muna tare da su a wannan zama. Allah ya albarka. Wasu ban iya ganin sunansu, wasu kuma ido na bai iya kaiwa zuwa gare su ba. Dan gudun mantuwa, dan gudun kada wani ya tashi, muna so mu amfani da wannan dama wajen cewa wannan ita ce ta biyun ƙarshe, amma khatimuhu miskun ɗin ta ƙarshen wanda take tattare da tarin alheri cikamakon sauranta, mu haɗa a Jami'ur Rahma, wanda babban shehin malamin mu Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo za a yi ɗauraya, za a yi babban wanki na ilimi da kuma gamsashen amsa da izinin Allah. Unwaninta shi ne buƙatuwar mai tafsiri zuwa ga sunna, sunna ɗin dai sunna insha Allah. To insha Allah za mu haɗu a ranar irin ta yau a wannan masallaci da izinin Allah. Har yau cikin waɗanda muke tare da su akwai Dr. Ibrahim Ilyas, wanda kamar yadda na faɗa gwani ɗalibi ne ga Malam Muhammad Nasir Yahya da ya gabata. Akwai kuma Dr. Siraj Adhama, shi ma gwani ɗaya daga cikin alƙalai na musabaka. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga ga malami na biyu wanda zai tattauna mana a wannan zama namu, wanda gashi nan a zaune kamar yadda muke gani, ba baƙo ba ne, ba sabo ba ne a gurinmu. Larabawa suka ce al-ma'ruf la yu'arraf. Al-Shaykh al-Adib Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda aka fi sani da Abu Talib, Nazirul Haramain. Mu canza Wancan baban Gwale da Nazirul Haramai. To wannan kusan ta fi mana daɗi da izinin Allah, wanda aka haifi malam a garin Gwale. An haifi malam 3 ga watan Oktoba 1982. Malam yana da mata biyu, yana da 'ya'ya 12. Allah ya sa. Malam ya fara karatun primary school ɗan da Special Primary School, aka yayi makaranta al'idadiyya, ma'ana junior kenan, Adamu na Ma'aji Islamic Secondary School. Malam ya yi makarantar senior secondary school wacce take Government Arabic College Gwale kenan. Sannan malam ya yi bachelor degree nasa, baccalaureate, a Kulliyatul Hadith Sharif wa Dirasat al-Islamiyya, Jami'ar Islamiyya kenan. Sannan malam ya ci gaba da majisiyar nasa a dai kan al-hadith wa ulumuhu, Kulliyatul Tarbiya, Qism Dirasat al-Islamiyya, Jami'atul Jazira a Sudan. Sannan kusan ka ce unwanin malam da ya gabatar a wannan, al-Imam Nuruddin al-Haythami wa ahkamuhu ala al-ahadith min khilali majma' al-fawaid wa manba' al-qawaid, ya fita bi taqdir imtiyaz ma'a martabati shar, ma'ana first class, tare da wannan daraja aka bashi. Malam ya wasala doktora nasa al-hadith wa ulumuhu, Jami'at Kurdufan a Sudan. Ma'ana malam tun daga farko har ƙarshe ɗan gida ne a cikin ilimin hadisi. Ma'ana mun haɗa ga Qur'ani ga hadisi, kuma dama ita ce sunna. To malam akwai abubuwa na faɗi da yawa a kansa, amma babu lokaci. Ba nan kaɗai ya tsaya ba, ya shiga ɓangaren law studies, ma'ana aljanibul qanuni. An san Qur'ani, an san hadisi, to bari a je a leƙa dokar baturen ma a gano ya take. Malam ya yi makarantar Nigerian Law School, sannan ya gama makarantar, ya gama bar part 1, wanda in ban kuskure ba ya shiga bar part 2, ko an gama ne ko ana ciki, Allah masani, amma dai na san da haka. To Allah ya saka da alkhairi. Ba yana da tarin ijaza na ilimi, akwai ta ɓangaren Qur'ani, malam ya samu ijaza fi riwayat Hafsin an Asim ibn Abi Najud al-Kufi min tariq ash-Shatibiyya, ma'ana qira'a ce a sugura kenan. Malam yana da wasu ijaza ta ɓangaren hadisi da makamancin haka. Allah ya yi wa rayuwa albarka. Imamun ne wa khatibun a jami'u mazab da kuma sauran masallatai, udu hay'ati tadris ismul hadith kulliyat amin. Wato in muka yi ta bayani sai mu cinye lokacin. Bari mu ji da mai malam ya zo mana cikin wannan bayani da zai yi cikin minti 20 da izinin Allah. Fal yatafaddal mashkuran ma'juran.
الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة. Iyayena, malamai na, abokanaina da yayyena da kuma ƙannena a da'awa, wanda ina ganin su da yawa, da kuma ‘yan uwana masu sauraro wanda suke gabana da kuma wanda za su saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم إنا نبرأ إليك من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اهدني ويسر هداي. Na gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bani iko na halarci wannan lacca mai tarin tarihi da kuma amfani. Sannan wannan kujerar da na zauna asali kujerar ubana ne ko malamina, yayana kuma Lokaci guda, fadilatu Sheikh Abu Ahmad Bashir Ibn Ali hafizahullah, Dr. Bashir Aliyu Umar. To ya yi tafiya kuma har zuwa yanzu bai iso Najeriya ba, sai zuwa goben Allah ya kai mu. To ya zama ba yadda za a yi, sai ƙanina Dr. Abu Haitham ya mai gurbi na wajen gabatarwa. Wa huwa afsahu minni. Wa sallallahu ta'ala an yubarika lahu fi fasahatihi wa fi ilmihi. Ni kuma sai aka ce in wakilci shi malaminmu Dr. Bashir Ali Umar. Saboda ina jajanta muku cewa abin da za ku samu ɗan kaɗan ne akan wanda shi malam zai bayar. Amma na yi wata hikima, yanzu ina zuwa sai na ɗauki biron takarda nake ta rubuta abubuwan da malam ya faɗa don ya zama ta'aliki na ya taƙaita a kansu. Tun da minti 20 aka ba, na fara 8 da minti 9, kamar 8:29 ya kamata a ce na tsaya. Abin da na riska a cikin matashiyar shine yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karɓi Alƙur'ani a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda su suka bayar da shi. So a wannan ne malam ya taƙaice bayaninsa a cikin nukuɗoɗi guda tara, wanda dukansu sun fito fili. Nukuɗa ta farko, a ilmance ya gaya mana me Ƙur'ani. Nukuɗa ta biyu kuma ya yi mana fashin baƙi akan me Ƙur'anin ya ce a yi da shi kansa Ƙur'ani. Ma'ana shi Ƙur'anin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar da ni gare ka, amma ga abubuwan da za ka yi da ni. Wanda ciki malam ya sutale mana abubuwa guda uku muhimmai na tilawar Ƙur'ani da kuma karantar da Ƙur'ani da kuma koyar da hikima. Kuma malam ya ɗauko wannan daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda kowane irin hankali zai iya riskar wannan. Fita daga wannan sai mutum ya takura wa kansa, ya kallafa wa kansa, wanda a hankalce kuma hankali na kowane irin mutum mai addini na musulunci da wanda ba shi addini gaba ɗaya, da wanda ya riƙi wani abu a matsayin shi ne abin da ya ƙware, ko boko ko sana'a ko tunani, ya san cewa sauka da asali sai akwai buƙatuwa zuwa ga sauka daga asali. In ba haka ba kuma sai mutum ya yi iya yi ya takura wa kansa. Da haka duk wanda ya fita daga wannan abu da malam ya faɗa na cewa ayoyin da malam ya janyo mana, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ta'limul kitab wa tilawatul kitab wa ta'limul hikma, to fa huwa mutakallifun muta'assifun muta'ajrifun. Ya takura wa kansa, ya sanya wa kansa wani abu wanda yana buƙatuwa wani lokacin ma da har sai ya yi ƙarya ko kuma ya sauka daga layin gaskiya. Abu na uku, sai malam ya sauka kai tsaye akan sulbin maudu'in, akan shin to Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan abubuwan da Qur'ani ya ce masa yayi yayi, sai kawo mana dalilai na sunna da suke tabbatar da cewa eh, Annabi sallallahu alaihi yayi, ga ma shaidu na gani da ido. Bai da wannan shaidun su ne sahabbansa. Da wannan nukɗa ta uku, a nan ne gizo yake sa ƙasa, domin su za su ce maka ai mu dama matsalar mu shine Qur'anin muke so ya tabbatar mana da cewa manzon Allah ya yi, domin mu matsalar mu dama a sunnar take. Abinda za su ce maka kenan. To ku riƙe mun wannan, zan ɗan yi ga yauna a ƙarshen magana ta tun da ba lokaci. Wannan fitar da matsalolin gaba ɗaya tukuna wanda Allah ya bani ikon yin ta'aliki a kansa, fa biha wa ni'mat. Sai malam ya kawo mana maganganun su sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi da kansu da suka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi yana koya mana Alqur'ani, wanda za ka gane cewa bayan tilawa in ya karanta suka ji, kuma sai ya zauna ya koya musu yadda ake yin ada'in Alqur'ani. Domin shi Qur'ani ya gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi komai nasa ya zama abin koyi. To hatta a yanayin yadda karantar din, to haka su ma za su karanta. Kuma za su sallama a cikin ruwayoyi da yawa ya mai da hankali sosai akan tsari na karantarwa, domin shi ne zama malamin farko. A nukta ta huɗu da malam ya tabbatar mana da shi shine wato yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi salo salo wajen koyar da su. Wanda daga cikin malam ya ambata mana salon shi ke karanta maka da kansa, ka saurare shi ka ji shi. Akwai kuma salon kai ya sa ka karanta ya ji ka karanta daidai. Malam ya buga mana misali da hadisin Abdullahi dan Mas'ud da kuma hadisin Anas na kissar Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kare ta a gare shi. Dukkan hadisan suna cikin sahihai. Sannan abu na shida, da wannan na biyar, na huɗu da na biyar ne, na shida sai kuma malam ya taƙaice mana a ilmance takaitattun hanyoyin da aka yi amfani da su a wancan lokacin wajen kiyaye Alƙur'ani. Malam ya ambaci ji da kunne kamar yadda ya ba mu misalai, da kuma kai ka zo ka karanta a wajen malaminka ya ji kuma ya tabbatar da cewa akan daidai kake. Sannan sai abu na bakwai kusa da ƙarshe shine su kuma da ake karantar da su wani salo suka bi wajen karɓar karatu, wanda a ciki ya nuna mana cewa akwai mutum ɗaya sai ya je wajen malamai birjik ya yi karatu, kamar yadda Abdullahi bin Habib Abu Abdurrahman Sulami ya ba mu labari cewa waɗanda suke koya mana Qur'ani kamar wane da wane da wane sun gaya mana. Wannan ya nuna ba wai dan su yarda da Ubayyu ba suke zuwa wajen Uthman, ba wai dan su yarda da Aliyu ba suke zuwa wajen Zaid bin Sabit, a'a, sai dan sun ji daga wajen wannan, sun ji daga wajen wannan, shi kansa tara jin ibada ce a bisa fahimtar su, kuma wannan shi ne. Sai abu na takwas, malam ya kawo mana hanyoyi guda uku da su ne Allah ya taimaki waɗannan magabatan suka ci nasara. Ciki ya kawo mana karɓar Alƙur'ani, koyansa don a tabbatar ya zauna, an yi kwaminsa, tabbatar da cewa daidai a karanta, kuma sauran abubuwa guda biyu da malam ya kawo. To wannan su ne abubuwa guda takwas. Sai na tara ya buga mana misalai na abin da ya faru a kansa tare kuma da jan hankali. A cikin wayannan abubuwan, a takaitattun mintunan da ya zama sauranawa, ina so in tabbatar mana da wasu abubuwa muhimmai kamar haka. Abu na farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun waɗansu mutane a duniya da tarihi ya tabbatar da samuwarsu kuma ya haska rayuwarsu ba irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Domin idan ka duba hanyoyin da aka wajen kiyaye sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga wani salo ne wanda duk wata hanya da ɗan adam yake takama da ita ta tunani, hatta hanyar AI da aka yi yanzu, wanda ba a samu damar ƙirƙiro manhaja ta artificial intelligence ba sai a ƙarni na 21. Sannan shi ma sai da wani abu ya samu, sai da aka samar da IPv ya kai kusan trillion, internet protocol version ya kai sama da trillion. Sannan gudun ƙarfin intanet ɗin ya kai inda zai iya komawa zuwa ga kundi-kundi da aka shi na duniya, ya yi bincike, ya ajiye maka abu wanda yake tunanin shi ne kusa da daidai ko kusa da abin da zuciyarka take buƙata. Sannan aka samar da Internet of Things, sannan daga baya aka yi initiating abin da ake kira artificial intelligence. To duk takamar da artificial intelligence yake yi, irin waɗannan maraji ɗin da aka samar wajen taskace tarihin duniya a farko da su yake ta. Domin bincike da ake ta yi yanzu kuma suke ta nuna, ba wani bincike na ilimi wanda yake da sahihanci idan ya rasa maraji. Su Kuma maraji ɗin references ɗin sai da aka ɓarje gumi tukuna a duniyar ilimi aka tabbatar da su. Kuma duk duniya unanimously an yarda cewa ba a taɓa kiyaye wani abu ba irin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da kan Alƙur'ani zuwa ga tarihin waɗanda suka yi dakon Alƙur'ani. Da haka duk wani mutum da aka ce sahabi ne shi, an san sunansa, an san nasabarsa, an san nisbarsa zuwa ga me ko ina ake danganta shi, an san an kirdato lokacin haihuwarsa, da yawansu an san lokacin haihuwarsu, amma ba wanda ba san lokacin mutuwarsa. Illa nuzur an san sana'o'insu, an kuma san ayyukansu, an san kuma yadda suka fafata suka yi rayuwa. Wanda duk abin da kake takama da shi a yanzu a rayuwarka ta duniya ƙasa da wannan tsari, to kuma an taskace almajiransu, kuma an bi su duk garuruwan da suka zauna an kiyaye rayuwarsu baki ɗaya. Da haka daga cikin irin abubuwan da aka kiyaye nasu wa'annan sahabban, Allah ya kare da a gare su, an tabbatar da su kansu a fafutukarsu ta kiyaye ilimin manzon Allah sallama. Sun karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun karɓa daga wajen ƴan uwansu sahabbai. Sun karɓa daga wajen Annabi sallama, kuma sun karɓa daga wajen ƴan uwansu sahabbai. Dan haka su kansu salansu na karɓar Alƙur'ani akwai ta'addudul turuq domin kiyaye darajar sahabi. Shi yasa zaka ga idan ka koma tarihi da kutubu tabaqat, tabaqatul qurra da kuma kutubu tarajum, zaka tarar da sahabi ɗaya bayan ya karɓi Qur'ani ɗan ƙasa daga Annabi sallallahu alaihi kuma ya bibi wasu daga cikin ƴan uwansa sahabbai wanda suka fi shi shekaru ko suka fi shi ƙwarewa da iya Alƙur'ani, ya koya a wajen su. Ala sabilil misal, a Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, duk da cewa yana da ƙarancin shekaru amma ya koyi Qur'ani wani ɓangare nasa a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma kamar yadda ya zo a cikin Bidayatun Nihaya da kuma Tabaqatul Qurra da kuma tarajum na shi Abdullahi dan Abbas din a cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad da kuma sauran littattafai na tarajum, ya koyi Alqur'ani a wajen Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kare da a gare shi, kuma ya koya a wajen Abdullahi ibn Abbas, kuma ya koya a wajen Sayyidina Umar ibn Khattab shi kaɗai. Sannan shi kansa Ubay ibn Ka'ab bi yake yana karantar da sahabbai saboda nauyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora masa. Da haka Abdullahi dan Umar ya koyi Qur'ani a wajensa. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, wanda daga baya shi ma ya zama mai karantarwa, ya koyi Alqur'ani a wajensa. Wanda Abu Musa al-Ash'ari saboda ƙwarewar da ya bayan Qur'ani da ya koya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ɗimbin ruwayoyi suka tabbatar, Sayyidina Umar ya tura shi zuwa Basra, wanda daga cikin nauyin da ya jibga masa akwai koyar da littafin Allah. Da haka yanzu akwai asani na qira'at da suke girkawa ta kan Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, Allah ya kare ta shi. Wannan shi ne abu na farko. Sana abu na biyu, domin duniya ta ƙara shaida gaskiyar abin da aka faɗa na wannan riwaya da kuma karɓa Alƙur'ani mai girma, sai zanto babu wani karatu da aka yi shi a ɓoye, kowane karatu an liƙa shi da wurin da aka yi shi. Da aka fi al'irtibat bil amkin makan. Za ka ga akwai karatun da a Makka aka yi shi, kuma kowa ya san a wannan zamanin suwaye mashahuran malaman da suke karantarwa a Makka. Kamar yanzu ka tambaye mu, muna wannan ƙarni, amma lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo kowa ya sani, ba gani muka yi ba, amma tattaɓa kunni ya gaya wa ɗansa, shi kuma ya gaya wa kakan baba, shi kuma kakan baba ya gaya wa baban baba, baban baba ya gaya wa ɗa, ɗa ya gaya wa wanda ya haifa, wanda ya haifa ya gaya wa shi ma wanda ya haifa, akan cewa Abdullahi Gwandu ƙanin Shehu Usman bin Fodiyo. Kuma duk mai ilimi ya san shi kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo mahaifinsa sunansa Muhammadu Fodiyo. Kowa ya san cewa mahaifin Muhammadu Fodiyo shine Malam Usman. A har tarjamasa ta kure zuwa ga Musa da Kuro, wanda hatta wanda yake inkarin Qur'ani ka tuntuɓe zai ce ya yarda da wannan. Kuma haddasani wani ne an wani an wani. Yiwa ma kuma isnadin cike yake da majahil, amma wannan isnadi ne wadihan wuduha shams, a bayyane ke kamar yadda ka rana a bayyane.
Da haka kuwa an wato ƙira'atin sai zama murtabita bil alfina. Makarantar Makka an san suwaye malaman Makka, daga nan zuwa wani zuwa wani, har ƙira'a ta kai zuwa ga lokacin da aka dawwana ta, aka ce to a taƙaita makurar karatun ƙira'a a kan wani. Kamar misali makarantar Makka ta tsaya akan Abdullahi ibn Kathir al-Makki, wanda an san sunansa, an san nasabarsa, an san nisbarsa, an san lokacin da aka haife shi, an san yadda ya taso ya rayu, an san sana'arsa, an san malamansa, an san almajiransa, an san maganganu na yabo da aka yi a kansa, an san ƙwarewarsa. Inda yana da rauni ma da sai an bayyano masa rauninsa, an bayyano masa rauninsa. Kuma an san cewa dabdalarsa ya rayu, ya yi karatu a wajen Mujahid ɗan Jabar, Allah ya ƙara ya a shi, wanda shi ne sai ya rasu shekara ta 120, Mujahid kuma ya rasu shekara ta 103. In ka tara tsakanin shekarun mutuwar Mujahid da shekarun haihuwar Ibn Kathir, za ga ya kai girman da zai karatu a wajensa. Kuma duniyar ta yi ta tabbatar da haka. Hatta an ne in ya karanta dole ya sallama wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa kuma ya yi karatu a wajen Dirbas Maula ibn Abbas, Allah ya kare da bai tabbata a wajen Mujahid ibn Jabr ba. Shi kuma duniya ta yi cewa da Dirbas da Mujahid ibn Jabr dukkan su almajiran Abdullahi ibn Abbas ne, sun yi karatu a wajen sa, ba mai inkari sai wanda ya karatu. Shi kuma ya yi almajirai masu tarin yawa, amma da aka bibiya, aka bibiya, aka tankaɗe, aka rairaye, aka zaɓo almajiran da ake ganin sun ƙwarewa dangane da abin da ya shafi karatun a wajensa, ba wai don iya su ke ba. Inda aka samu ladanin harami na Makka, Ahmad bin Abdullahi, a Ahmad bin Muhammad bin Bazzi, an san shi, an san sana'arsa, an san abin da yake, an san rayuwarsa gaba ɗaya, an san yaushe ya shekara ta 250 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya karatu a wajen Ikrima ibn Sulaiman, shi kuma daga Ibn Kasir, kuma an rawaito ya karɓi karatun kai tsaye a wajen Ibn Kasir. Amma wajen tantance tsakanin shin kai tsaye ƙira'a da yake karantarwa a Makka da gaske daga wajen Ibn Kasir ne, daga Mujahid, ko kuma ta ɓangaren Dirbas daga Abdullahi dan Abbas, ko kuwa sai da malamai suka tsaya suka kare suka tace suka yi ba mai inkari sai wanda yake ba shi da rabo a ciki. Kuma gudun dan a tabbatar da abin da kira al-ithnainiya, wanda hatta a maganar da ba Qur'ani ba ma ana tarrinta, wanda kamar yadda Imam Hakim Abu Ahmad al-Kabir, ba Abu Abdullahi ne Sabi ba, Hakim al-Kabir ya tabbatar cewa hatta Imam Bukhari da Muslim haka suke yi a cikin sahihai al-ithnainiya, sai an tabbatar da cewa wane bayan shi wane ma ya ji daga wajensa. To shi yasa sai aka goya almajirinsa, shine Muhammad Kumbo, wanda a lokacinsa shine darakta na 'yan sanda na gari. Shi ba ɓoyayye mutum ba ne, kowa ya san shi, ya san iyayensa, ya san karatunsa, ya san ƙwarewarsa, ya san inda yana da rauni ma da sai an lalubo maka raunin nasa. Kai hatta wani abu ma da ba ka buƙatar sa a riwaya, amma kana buƙatar sa a wajen tabbatar da cewa da gaske da sai aka rawaito na rayuwarsa. Me za ka ga cewa shi ɗan sanda ne a cikin ƙira'a? Babu, amma don ka tabbatar maka da cewa duniya ta riga ta gama saninsa. Kuma an rawaito ya ji daga Abdullahi bin Kasir, an rawaito ya yi karatu daga wajen almajiransa kamar Ahmad bin Bazzi. Idan ka bi duk da cikin kutubul asani za a ware maka abin da ya ji a wajen Bazzi an Ibn Kasir, domin tabbatar da karatun Alƙur'ani ba zai yi ba sai da isnadi. Kamar yadda Ibn Jazari, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Jazari, Allah ya kansa da rahama, ya ce ya ce kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalun yahwi wa sahha isnadan huwa al-Qur'an fa hadhihi thalathatu al-arkan. Wannan abu da na faɗa muku akan Ibn Kathir, Allah ya kansa da rahama, irin sa zaka faɗa akan Nafi Abu Ruwai, Nafi ibn Abdurrahman al-Madani, irin sa zaka faɗa akan Abdullahi ibn Amir Ash-Shami, irin sa zaka faɗa a wajen Zabban ko Zayyat, Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, wa haka da walai. Wanda yake karatu a yanzu na Alƙur'ani Yana takama da abin da aka taskace ne na karatun waɗannan bayan Allah. Saura a kusa da kansu, malam ya nuna mun cewa saura ɗan mintuna. To ya mace da to abubuwan da zan cika da su shi ne dan magana ta ɗauko sosai. Kun ji na faɗi cewa isnadin su da tasalsul. To tasalsulin isnadin ba wai a iya ƙira'ar ba, hatta a iya tarihin ƙira'ar da kuma kimiyyar yadda karatun ya iso zuwa gare mu. A misalan da malam ya bayar na ce a ajiye mu, shi ma haka yake. Misali, Abu Abdurrahman Sulami ne ya ba mu a hadisin Jabir da malam ya kawo mana, wanda Jabir ɗan Abdullahi yake cewa Manzala sama ya kasance yana koyar da mu Alƙur'ani, yana koyar da mu istikhara kamar yadda yake koyar da mu sura Alƙur'ani, dan a tabbatar maka da cewa koyon Qur'ani suka ba daga bacci suka tashi suka ji Qur'ani ya zauna a cikin zuciyarsu ba. Wallahi da lokaci da duk lokacin da hadisi ya zo da wani abu da wani da na fige, amma misali ɗaya da kuma ni ma zan taƙaito da cikin abin da malamai suka bayar, ba wai na haddace da ka ba ne. Misali, wannan hadisin rawahu Bukhari wa rawahu Abu Dawud, Muslim. To misali, Imam Bukhari, Allah ya yi, ya ji hadisin a wajen malamin sa Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, wanda Qutayba duk duniya ta san wannan shi, duniyar ilimi ta san wannan shi, an san wanda ya koyar, an san wanda bai koyar. Hatta ranar jana'izar sai da aka rawaito ma dan Ibn Khuzaima shekarar da zai shiga Khurasan, bayan ya gama haddar Qur'ani a gida, babansa Muhammad ibn Khuzaima ya hana shi tafiya sai da ya gama bani, ya ja sallar tarawih, ya tabbatar da haddar tasa ta, ya ce ina taka garin su a shekara ta kaza na tara ana zaman makokin Kutaiba bin Sa'id. Shi kuma Kutaiba almajirin Malik, ya rasu shekara ta 200, wanda duk duniyar tarihi har ta mustashriquna da arna duka sun tabbatar da wannan. Kuma an san cewa a cikin malaman Kutaiba bayan Malik akwai Abdullahi bin Abi Abu Abdurrahman, akwai Abdurrahman ibn Abi Mawani Al-Hashimi Qurashi, Allah ya kansa da rahama, wanda ya shekara ta 110. To ya ji wannan magana daga wajensa, shi kuma kai tsaye ya ji daga tabi'in nan masani kuma mai bin Allah Muhammad ibn Munkadir, wanda ya rasu shekara ta 131, kuma duniya ta tabbatar da tarihinsa da labarinsa da kuma wane ne shi. Shi kuma ya ji daga Jabir ibn Abdullahi, wanda shi ya ba da wannan labarin. Inkarin wannan haɗarinsa ya fi haɗarin inkarin ka ce mahaifin babana shi ne wani, wanda duk zai iya inkarin wannan isnadin, to zai iya inkarin cewa mahaifiyar babansa da aure ta haifi babansa. Ya fi maka sauƙi. Shi yasa takamar da musulmi ya kamata su yi da isnadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su tun daga kan Qur'ani zuwa ga aqida da ibada da sauransu, to ya fi takamar da wannan Jarir yake wa Faransa, yake cewa fadfa bi kaffika in aradta bina'ana zahalana dhal adabat hal yatahalhal. Yace in dai so kake ka rushe wannan gidan namu da Allah ya ba mu, innal ladhi samaka sama'a banana baitan da a'ilu wa azzu wa atwal. Yace to so kake ka rushe wannan gidan da Allah ya gina mana, to ga shawara: fadfa bi kaffika in aradta bina'ana zahalana. Ai ka san kan sahala, ina baka shawara, je ka gwada ka gani, ka girgiza shi da hannunka. Zal hadaba, ka sai yana da tantama tantama shi wannan dutsen ko, to ka gani hal ya tahalhal, zai motsa ne saboda ƙoƙarin da kake yi akan ka ture shi? Abadan ba motsa. Kanafin sakratin ko sakratan yawman liyuhinuha, kamar sa ne mai ƙaho ya nufi wani katon dutse, yana ƙoƙarin wai sai ya ga ya karce wannan dutsen ko ya zaizaye shi ko ya kwakule shi. Ƙarshe bai cutar da dutsen ba, sai dai cutar da kafansa. Wannan abin da na gaya muku a kan ga yau da na ce zan wa maganar malam, a ƙarshe ina rufewa duka na rikice saboda malam ya tasa ni a gaba. Wannan abubuwan da na faɗa su suke tabbatar mana da cewa lallai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya ba mu Wani karatun kalma ce tilo, ma'ana mufradi ce, a wani karatun kuma sai ga kalma ce jami'i. Saboda wannan yadda ya ji Annabi sallallahu ya ba wai da ya ji wancan din ba, ya ji wancan din, amma a babi na amana ya ji wannan kuma ya karantar da almajiransa, shi kuma ya riƙe ta haka. Wanda wannan malaman qira'a suna bayanin irin waɗannan za su naƙalto maka cewa wannan fi'ilin amri ne, wannan fi'ilin madi ne, saboda a haka ya ji manzo Allah sama ya karanta, kuma shi ma a haka yake karanta. Za su karanto maka ga wannan sigar karatun nan ga yadda yake. Misali kamar a ce maka fi'ili mudari ga yadda yake a sigar yadda ake karanta shi, kamar misali hasiba ya hasabu, hasiba ya hasibu. An saba Laraba duka suna faɗaɗɗe, amma Quraishi suna cewa ya hasibu a magana su ta yau kullum, amma ragowar Laraba kuma suna cewa ya hasabu. Dan haka makarantan da suka karanto da ya hasibu kamar makarantar Makka Ibn Kathir, da makarantar Basra Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, da kuma makarantar Madina Nafi Abu Ruwai, da kuma Kisa'i a cikin makarantar Kufa, yadda tasalsul na kira'ar da suka yi a wajen Annabi sallama kuma suka rawaitar da shi zuwa ga almajiransu. Ba wai dan ba su iya ba, Kisa'i imamun nahwu ne, Imamu ahli Kufa ne fil nahwu, ya fi ka sanin cewa qiyasin hasiba ya hasabu ne ala wazan fariha yafrahu. To amma a nan tun da dai a karatun da Kisa'i ya yi wanda yake cikewa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ne da lahajin Quraish ya hasibu, ya haka sai ya tabbatar da shi a kira'arsa. Hafsu Duri Allah ya kansa rahama da Laysa ibn Haris kuma suka rawaice haka daga wajensa. Kuma duk inda ake kira'a Aliyu Kisa'i haka ake karanta. Wa yahsabu kasamu sini mustaqbalan sama ridahu wa lam yatba qiyasan mu'assasa. Wannan shi kansa abin da Shafi yake nufi ga kiyasin yadda abin yake, amma kuma a sama'i haka yake, kuma dan abu ya tabbatar maka haka ne. Al-Imam Abu Dawud ya rawaita hadisi, hadisin Waqid bin Muntafi, da manzo Allah ya zo furta kalmar hasiba ya hasibu, sai ya ce la tahsiban anna dhabahna hali ajalika, kakka zaci cewa to mai ruwaya sai ya ce walam yakul la tahsaban. Dai da maka manzo Allah a maganarsa ta yau da kullum Quraishi ne da lahaja ta Quraishi yake magana. Da haka yadda aka ji Quraishi sama'an suna cewa hasiba ya hasibu ya hasab ya hasibu, haka manzo Allah suna yake. Amma a Qur'ani ya karanta ya la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, kuma ya karanta la tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi. Muhammad sun inkarin Qur'ani idan ka suka ji ka ce la tahsabanna alladhina, ba za su ce maka wannan ba Qur'ani ka karanta. Sannan duk wanda zai ce maka wannan ya faru ne a molanka da ganin ya kamata, to akwai misalai da yawa na abubuwan da ya kamata a yi su, me yasa ba za ka yi su a Qur'ani? Mun sha faɗa da kanka, idan da za ka ji a zuciyarka cewa a asbaha ta zo a cikin suratul Qasas guda uku, asbaha fu'adu ummi Musa, asbaha fil Madinati khaifan yatarabba, asbaha alladhina tamannaw, ɗaya ta goyo wa asbaha fu'adu ummi Musa, ta biyu ta goyo fa asbaha fil Madinati khaifan yatarabba, ta uku kuma ta goyo wa asbaha alladhina tamannaw makana.
Allah ya baka lada.
Da za ka ji cewa ya halatta wa asbaha fu'adu ummi Musa kamar da shi fa asbaha fu'adu ummi Musa ba karanta Qur'ani, sai dai in kayi bisa kuskure ba ka san haka ba to sai ya maka uzuri. Amma kuma in da gangan kai to kuma magana ta zama wani abu. A taƙaice malam yana ta tsaye da ni kuma ban gama ƙarar da kibbauna ba, ga kurtafina cike yake da kibbau a cikin abubuwan da na kalto daga malamai, amma babu lokaci, a dole zan tsaya a nan. Ina fatan Allah ya shiryar da mu daga abin da muka ji, kuma ina roƙon Allah tare da tawassuli zuwa gare shi, ƴan uwanmu da suka kauce wa hanya suka yi wata mummunan fahimta akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu san abin da suke takama da shi a dabaibaye yake da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar ce ma ta ɗauko ta zo da shi ba. To muna roƙon Allah ya shirya da su, masu kyakkyawar zuciya a cikin su Allah ya ba su ikon ganewa su gane. Ba ma faɗa da su don mu ingiza su zuwa ga wuta, muna tilasta su ne na akudu bi hujjatihim Don mu taho mu shiga aljanna tare, domin a fahimtar mu wanda duk ya mutu akan waccan fahimtar bayan gaskiya ta bayyana gare shi, to fa sunansa daban da sunan da yake tunanin cewa haka sunansa yake a musulunci. Allah ya sa mu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. الشيخ الدكتور الأديب kuma القارئ المقرئ، جزاكم الله خيرا da waɗannan gwalagwalan kalmomi da aka bayar. Shakka babu fage na Alƙur'ani bahrun ne la sa'ila lahu, ba zai iya kaiwa ga teku ne wanda ba shi da gaba ƙwarai da gaske. Akwai ababen cewa da yawa, amma ganin cewa ba gurin cewan ba ne, ma'ana a ɗaiɗaiku, to dole za mu takaitu da abin da aka yi na tsari insha Allah. Abu na gaba da izinin Allah, akwai ƙarin da muka samu na malamai waɗanda akwai shugabanmu babban shehin malami Associate Professor Muhammad Kabir Kofa ya halarci wannan zama namu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akwai daga cikin yan uwa Sheikh Hussein Rano, shugaban majalisar malaman Izala ta jihar Kano. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna, na'ibin Kano, ɗan da na gani sai ya ce malam, to Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna Kano, sakataren JIBWIS na Kano, kuma na'ibin wannan masallaci. Sunna dai sunna, Allah ya albarka. Akwai kuma Sheikh Nura Suleiman Madina, shi ma ɗaya daga cikin malamai. Akwai Malam Jamil Kaugama, akwai Malam Haruna Miskin Wudil, akwai Gwani Abdulaziz Hamza, dukkanin kowa Allah ya saka da alkhairi. Akwai Sheikh Muhammad Ahmad Bichi, wanda na ƙarshe ne kuma zan gayyaci Malam Bichi, Muhammad Bichi, domin ya ba mu minti 2, minti 2, ina nufin minti 2 da izinin Allah a ta'aliki da na ƙarshe. To babu laifi zan to mataimakin JIBWIS na Kano, ala gabata mana, Allah ya saka da alkhairi, a iso a isar mana da kalma cikin minti 2, Allah ya ba da lada.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abinda zan fara cewa, ina roƙon Allah ta'ala ya sakan kama malaman da suka gudanar da wannan muhadara da alkhairi. A Malam Nasir Yahaya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Abubuwan da aka yi na alkhairi, Allah ta'ala ya biya, ya rubuta a cikin ainihin mizani na alkhairi. A sannan baban gwale, duk da dai an ce an ɗauke daga nan ɗin, to Allah ai hali, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi muku zango mai tsawo, ainihin a samu watan a ƙaru da abubuwan da ake ji. Mai gabatarwa wanda na ga na kusa-kusa da shekaru ne, ƙasa-ƙasa da yawa, da shi da baban gwale duka ina yi musu addu'a Allah ta'ala ya faɗaɗa rayuwarsu, ya sa musu albarka domin a more su da yawa. Abinda zan faɗa, kamar yadda kuka sani, ainihin Farfesa Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan, wanda yake shine limamin wannan masallaci kuma jagoran mu a tafiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kano, kuma jigo a ainihin tafiyar gaba ɗaya ta ƙasa, kuma Allah ya ɗora masa wani nauyi na cewa shine jagoran ainihin ciyaman na aikin haji a yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya biya masa ainihin bukatunsa, ya kare shi da dukkan abin da zai zamo cewa damuwa. Baya nan, yana Saudiya a halin yanzu, muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya.
Bayan wannan, muna addu'a ga duk wanda ya zo a nan, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wa'annan abubuwan da muka yi, mu riƙe, mu yi aiki da shi. Sannan wannan maudu'in da aka koyar da mu, babu shakka maudu'i ne wanda yake jigo sosai, kuma wanda ya kamata a bar ma waɗanda suka fi jinginuwa da shi su dinga magana a kansa. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalmomi masu tsada. A na biyu da za mu rufe da shi da izinin Allah, akwai a Doktor Alkoni da izinin Allah. Dr. Na Dr. Ibrahim Ilyas, wani za mu roƙi minti 2 da izinin Allah a sanya albarka, sai ya zama kitabu miskun da izinin Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Gaskiya ina ga an riga an gama lecture, musamman babban malamin ya riga ya suka ne wurin, sannan shi kuma kanan mu baban gwale, babban malami, shi ma ya yi nasa sukuwar, sannan fadilatul qari al-muqri shi ma ya yi. To kaga ba a bar wani sha'awar da ayi musalli, ba a bar wani fage ga wani ɗan ƙaramin doki da zai shiga ba gaskiya. Alhamdulillah, gaskiya ni kawai godiya zan yi ga lajnatu du'at sunna. Wannan ita lajinar zan ma godiya akan tsara wannan lecture da ke gaskiya da daɗewa gaskiya. Kuma ko shi kansa Sheikh Abdul Wahab ya taɓa mana magana mu da shi da Dr. Siraj Adhama akan muhimmancin wato dawo da hankali akan abin da ya shafi masu da'awar wannan tafiya ta Ƙur'ani zalla ɗin. Gaskiya ita wannan tafiyar ba sabuwa ba ce, wasu za su iya fahimtar a matsayin sabuwa, amma gaskiya wata aba ce wacce za a iya cewa ta daɗe tana tafiya. Idan mun ɗau ƙarni na 19 a Egypt, lokacin su Muhammad Abdu, wanda ya mutu ya rasu a 1905, akwai abin da ya fito da shi wanda ake kira Islamic modernism. To a matsayinsa na modernist, ma'ana wanda ya taho zai abin da suke kira al-hadatha islamiyya, ma'ana karkata musulunci akan dole sai ya yi daidai da zamani ko kuma mahangar da zai burge turawa. To daga cikin manhajin da ya ɗauka shi ne na inkarin sunna, duk da dai ba gaba ɗaya ba, kamar da aka sani a cikin manhajin almadrasar aqaliyya, daga cikin manhajinta akwai inkarin sunna juz'iyyan ko kuma jumlatan wa tafsilan, ko kuma tafsilan ko kuma jumlatan. Ma'ana wani lokacin za su inkarin ta kulliyan gaba ɗaya, wani lokacin kuma juz'iyyan. Ko da malamai suna cewa duk wanda ya yi da inkarin sunna kulliyan, to ya yi ma juz'iyyan ne. To gaskiya shi ya fara ba da wannan fagen da wannan damar, sannan daga baya aka samu wanda ake kira feminist, ma'ana wanda su ma suka shigo cewa sai sun fassara Qur'ani, maza su suka mamaye sa'a ta Alƙur'ani, su ma ya kamata a riƙa jin muryar su. Akwai irin su Amina Wadud, akwai irin su Asma Balik, wannan matsayin su su ma ta wannan Manzur din. Sannan akwai irin su Rashad Ramadan, akwai wancan da ya littafi na al-Khitab addini, shine Hamid Nasr Abu Zaid. Ga su nan dai su Muhammad Arkoun, dai sun yi irin wa'annan rubututtukan na inkarin sunna, cewa a tsaya a Qur'ani zalla. Saboda haka ashe wannan tafiyar ba Sabuwa bace wanda suke kallon cewa wasu mutane daga wani yanki na jihar nan, ko in ce na ƙasar nan, wata jiha wata ba mu da nisa da ita, wanda ake ganin su a matsayin cewa kamar su ne jagorori a wannan tafiyar. Gaskiya galibin abubuwan da wa'ancan suka shi suke kwaikwaya suke dawo da shi. Akwai irin su Muhammad Abu Riya al-Adwa ala Sunan Nabawiyya, ya irin ala Sunan Muhammadiyya, ya irin wannan ƙoƙarin wajen kai kawo irin wayannan abubuwan, kuma duk abubuwan su suke kwaikwaya suke dawo da shi. To da haka alhamdulillah, wannan ƙoƙarin da muke, ko in ce malaman mu suke yi da shugabanninmu a kan su ga cewa sun tabbatar da cewa an dawo kan tafarkin Alƙur'ani amma tare da sunna. Ba zai yi a fassara Alƙur'ani ba ba tare da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani na taɓa haɗuwa da wani ɗan Qur'aniyu, ni ma kamar yadda malami ya masa, ni na ce ya fassara min yadda yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bi zuwa ƙarshen aya. Na ce kuma ya fassara min ita, shi ma ya ce ba zai iya ba. Saboda haka ashe wannan wani abu ne wanda ya kamata mu aiki da shi, kuma alhamdulillah malamai tunda al'amuransu sun dawo akan wannan, ba abin da za mu yi sai mu ƙara gode musu. Allah ya saka da alkhairi wanda suka ba da gudunmawa a wannan tafiya. Shi mai wannan masallaci jagoran mu Professor Sheikh Abdullah Salih Pakistan, Allah ya saka masa da alkhairi, da malamin mu da wanda suka gudanar da wannan lacca da wacce za a yi a nan gaba. Allah ya sa yi ta cikin nasara. Allah ya mana muwafaqa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu guda biyu, kamar yadda muka faɗi a ɗazu, insha Allah rana ita yau, ranar Lahadi kenan, za mu haɗu a masallacin Jami'ar Rahma da ke Kundila domin sauraron lacca ta ƙarshe dangane da abin da ya shafi wato Qur'ani zalla ko kuma bijirewa Alƙur'ani. Mu dai abin da muka faɗi wannan shine Alƙur'anin mu. Kai idan kana da wani, gaya mana yaya naka ya zo. Dukkan wanda bai riki wannan Alƙur'ani da isnadi ba, to yayi riko da molanka ƙwarai da gaske. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalu al-Qur'ana azban wa salsala, amiyat uyunun lam taktafi bil Qur'ani, wa summat adhan lam tushannab bil Qur'ani, wa huddimat buyutun lam tudawwi bil Qur'ani, wa muhiqat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani, wa hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani. Amma irin Qur'anin mu ba naku da ƙarya da ƙarfin gizo ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.